Wani ya yi comment ko ya ce Shehu Usmanu ya yi ƙabilanci game da masarautu, ya yi yaƙi don ya ɗora 'yan uwansa Fulani. To ku sani, Shehu Usmanu ya yi jihadi ne saboda Allah, kuma yaƙin da ya yi yaƙin kare kai ne. Shehu Usmanu bai bushi iska kawai ya ce don yana son mulki ba, a'a, hasali ma mutum ne mai gudun duniya, mai zuhudu, wanda ya rayu a kan tarbiyya da ƙyamar duniya da abin da ke cikinta, bai bar komai ba kuma bai tara komai ba. Shehu Usmanu ya kare kansa daga sarakunan gargajiya, su suka yaƙe shi, don haka ya kare kansa, a garin kare kansa kuma Allah ya bashi nasara a kansu. Ku je ku binciki tarihi kamar daula ta Sarkin Argungu, Bahaushe ne, Musulmi ne, Shehu Usmanu bai yaƙe shi ba. Hasali ma ba a taɓa inda aka kashe wa Shehu Usmanu almajirai ba kamar Argungu, kuma bai yaƙi wannan sarkin ba. Haka Jega, Sarkin Gwandu, daula ce Hausawa ne a lokacin, haka Shehu Usmanu bai yaƙe su ba, bai kuma cire sarki ba. Inda ya yi ya aika da sarakuna bayan ya ci yaƙi shine kamar su Kano, kamar su Zaria da su Zamfara. Lokacin da suka yi taron gangami Yunfa, ya kira wa'annan sarakuna da su zo su mara masa baya domin a yaƙi Shehu Usmanu. Ɗaliban Shehu Usmanu sun je Kano suna koyar da al'umma, sannan ba su yaƙi kowa ba, aka bi su ana musu kisa ɗaya bayan ɗaya, ɗauki ɗaya ɗaya. Wannan yasa suka kare kansu, suka tashi suka tsaya. Ba tare da bidiyon ya tsayi ba, wannan ansa ce ga wanda suke cewa Shehu Usmanu ai yayi yaƙi don ya kafa daula ta Fulani. Shehu Usmanu sarki ne na Musulmi, domin kuwa ba ɗan tawaye ba ne, ba ɗan ta'adda ba ne. Sannan wannan ta'addanci da ake yi babu hannun Shehu Usmanu ko kuma wani jini nasa kamar Sarkin Musulmi da wasu suke da'awa. A'a, sai dai shi shugaba Bola ne. Ina ji wasu suna cewa ai Sarkin Musulmi ke ɗaukar nauyi. Allah sarki, ka zalunci Sa'adu, mai girma Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar. Ba ɗan ta'adda ba ne, ina da yaƙini ba shi da hannu a cikin wannan ta'addanci, shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Kuma kamar yadda na gaya muku, wayannan da kuke kiransu Fulani 'ya'yanku ne, 'ya'yan Hausawa. Lokacin da Fulani ke zuwa tallan nono, kuka dinga yi musu wayo, kuna yi musu ciki, mazajensu ba su sani ba, kuna cin amanarsu, su kuma saboda jahilci babu ilimi suka ba da kawunan su gare ku, suka haifi 'ya'yan da yau suka zo suna ɗaukan fansa suna kashe ku da zumman su Fulani ne. A'a, 'ya'yanku ne. Wannan ba tarbiyya ba ce ta Shehu Usman. Sannan a bidiyon gaba za mu ba da ma tarihin Shehu Usmanu tun daga ƙuruciyarsa har zuwa kafa daula. A ci gaba da bibiyan wannan aikin da muka ɗauko domin wayar da kai. Sannan muna raddi ga wata jahila wacce ta yi ridda, wacce ta bar Musulunci, da ake kiranta Jaruma Hausa Kaltuma Alin Bajatami take kowaye Bajatami, ta ce ta bar Musulunci, sannan tana da awan ta ɗauko kwangilan sai an raba Hausawa da Fulani. To ina kira ga iyayena Hausawa da 'yan uwa, mu tashi mu farka, babu wanda zai zo ya yaudare mu ya haɗa mu yaƙi arewaci, mu za mu yi ta kashe kawunanmu. Duk da a wani gurin harshe na na zafi wajen yin raddi, ku yi haƙuri, ba ina yi ba ne don ƙabilanci ko kuma a'a Fulani sun ɗauki nauyi na, a'a, babu ɗaya. Wannan ra'ayi ne na ƙashin kaina da kuma a matsayina da nake da mabiya a wannan kafa ta social media, na ga ya dace In tsaya in ba da kariya akan abin da na sani, in faɗi gaskiya domin kar a halaka mana yara masu tasowa. Najeriya ita kaɗai muke da a matsayin ƙasarmu. Najeriya ita ɗaya ce uwa maba da mama a Afirka. Ba za mu bari ƙasarmu a idonmu ta lalace ba. Dole ne mu koyi kishin wannan ƙasa, mu tsaya kamar yadda iyayenmu zamanin Shehu Usman bin Fodiyo suka tsaye a wannan ƙasa har Allah ya sa ta zama mai albarka. Don haka ina jan hankali ga 'yan uwa Fulani, ɗaukan makami a matsayin fansa ba shi ne mafita a gare ku ba. Kuna kashe mutane innocents wanda ba su sani ba, innocent people wanda su ba su san komai ba. 'Yan uwa Hausawa, a matsayin kuna ɗaukan fansa. A'a, wannan ba daidai ba ne, wannan kuma zalunci ne, kuma kun bar ainihin ɗabi'a ta Fulako, hasali Fulako ba sa tare da ku. A ci gaba da bibiyan wannan channel namu na Mai Godiya Online TV. Za ku ci gaba da samun wayannan program ɗinmu a YouTube TV na Mai Godiya Online TV, wanda muka ce duk sati za mu na kawo muku program game da wayannan matsaloli.